Littafi na Hausa iya kwalamar ku mata, Isa Kari ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Littafi na Hausa cikar kwalamar ku mata, Isa Kari ya zo, ku gyara zaman ku daidai.
Daga littattafan Hausa. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannunmu da sake haɗuwa da ku ta cikin shirin na namu na Daga Littattafan Hausa. A ci gaba da karanto muku littafin 'Yar Tsakar Gida kashi na uku, wanda Zahra'u Baba Yakasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta, Habiba, matar Husaini mai kilishi Ƙofar Hausa Kefi, da Muhammadu Muhsini Tunda na garin Hadari su suka aiko da littafin domin karanta ku masu saurare. Idan masu saurare ba su manta ba, a karatunmu na baya mun kwana ne a inda aka gano cewa Kyauta tana da ciki a lokacin da ake shirye-shiryen aurensu, inda suka tsaya tsayin daka sai ta faɗa musu wadda ya yi mata ciki, nan dai ta bayyana musu Ahmad ne. Yarima bayan ya samu labarin haka, saboda halacci da kuma son da yake mata na gaskiya, ya amince ta shayar da ɗan, da zaran ta haihu sai a yi aure, inda mahaifiyarta ta ce a tafau ba ta amince da wannan kwaɗo ba. Shi kuma ya ce, "Ajiya, ki haƙuri domin ina son ta, wallahi Hafsat yariya ce ta gari, wannan abu da ya same ta ƙaddara ce." Ta ce bai ta yadda ba, bata kuma amince da hakan ba. A nan muka tsaya muka kuma saba layar ɗorawa daga inda muka kwana. Masu saurare, assalamu alaikum, Isa Abubakar Kare ne ke muku lale marhabun ta cikin shirin. Kuna iya ziyartar YouTube channel ɗinmu Nasarawar mu TV da kuma Shahara TV domin samun cikakken wannan littafin. Ku dakace mu.
Biyo ni sanni da labari na wazan baka. Abin sirri ne amma a sanni zan tona. Dikin gara mini labarin kina wajen baki.
To madalla, cikin Hafsat yana girma, kowa na gudunta, hatta iyayenta duk ta rame saboda wuya, ga duka da zagi ga cin mutunci, kullum Hafsat na cikin kuka da kunci dan ta yi kuskure, shi kuwa wanda ya yi cikin yana can hankalinsa kwance, bai san ma ya yi cikin ba. Ita kuwa tana cikin ukuba da tsananin rayuwa, kowa nata ya guje ta, an mayar da ita saniyar waren ƙarfi da yaji. Ranar Juma'a an sauko daga masallaci, Hafsi tana ɗaki, ciwon naƙuda ya kama ta, ciwon mai tsanani, tana ta murƙususu ta rasa yadda za ta yi, ta miƙe ciwo yana cin ta, ta shiga ɗakin Yafendo ta ce, "Yafendo, ki taimake ni, zan mutu." Ta ce, "Hai ka fita, sha sha sha, handa ka je aka aikata abin waye sha ni, hai ka je shan ka haihu kai kaɗai." Ta nufi ɗakin Inna Sa'a, ita ma dai gidansu gidan yawa ne, gidan iyaye da kakanni, babu wanda ya kalle ta. Ta kasa shiga ɗakin innarta saboda tana jin tausayin innar tata saboda yadda ta rame daga ita har babbanta, tunda cikin nan ya bayyana babu ranar da ba za su yi kuka ba saboda takaici. Inna duk tana kallonta tana son ta taimaki ‘yarta, kunya da kara irin na Fulani yasa ta kasa taimakonta, sai ta yi nan ta yi can, haka ta yi ta yi har dare, ta shiga ta same ta ta ce, "Hai sannu Kyauta, hai kaga dafin namiji ko? Duk tarbiyyar da muka baka, ka sa ƙafa ka share, to har yanzu wa gari ya waya?" Cikin zafin naƙuda ta ce, "Inna, na yi kuskure, amma ki yafe min, na sani mutuwa zan yi, na san halin da na sanya ku, kowa baya so na, kuma kun ƙi ni, to waye zai so ni? Waye zai so abin da na haifa? Ku yafe min, ku yi min addu'a, Allah ya sa na mutu, kun ga idan na mutu, na yi shahada, ku yafe min don girman Allah." Tausayinta ya kama babba ya ce, "Sannu Hafsatu, za ki haihu lafiya insha Allahu."
Duk abin da za ki haifa, hai zai zama mai taimakon al'ummar Annabi, zai zama rahama ga bayin Allah, zai zama mai albarka. Na yafe miki Hafsatu, na sani ke ‘ya ce ta gari, ƙaddara ce. Ya miƙe yana sharar hawaye, ya ɗauko allo da tawada ya rubuta mata addu'a, amma ciwo kamar tauri, tun Hafsat na iya magana har sai da bakinta ya mutu murus. Asuba na yi babanta ya tafi masallaci, ita kuma inna ta tafi ɗakinta, sai da gari ya waye, Yafendo ta leƙa ta ga halin da take ciki, ta zabga salati, ita ko inna na ɗakinta na shan kukanta. Kai, yanzu da da aure aka yi cikin haka za ta faru? Mu yi hattara, Allah ya shiri 'ya'yan musulmi baki ɗaya, amin. Sai a lokacin suka dukufa, kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa, iyayenta kuwa idan ka duba zuciyoyinsu tamkar gawayi dan baƙi, sai da ta kwana 2 a haka sannan ta haifi 'yarta, babu wadda ya yi ta 'yar ta Hafsi ake dan ta sume musu ne. An wanke jaririya wacce kyayinta abin a duba ne. Yarima ya iso gidan da yake yakan zuwa jefi-jefi, ya tarar nan da nan aka je gidan sarki aka ɗauko mota aka nufi birnin Kano da ita, sai da ta yi sati 2 a asibiti sannan suka dawo. Duk wata ɗawainiya Yarima ne ya ɗauka, har a lokacin yarinya ba ta da riga a jikinta don babu wanda yake damuwa da ita. Idan tana kuka babu mai kula da ita, sai dai idan ta yi mai isarta ta sanya hannu a baki ta yi tsotsa. Da tsakar dare inna ta lallaɓa a hankali ta sanya wa jaririyar riga, ta ajiye guda biyu ta juya, ita Hafsi tana kallon ta, ita kuwa Yafendo tana bacci. Na gode inna. Ta juya ta sa hannu a bakinta alamar ta yi shiru, babu wanda ya yanka wa jaririyar rago, ita ta ringa kiran ‘yarta da sunan Fatima tun da ta haihu. Yarima idan dai yana Rano zai zo kayan cima iri-iri, amma bai taɓa yi mata alkunya ya sai koda fan ya ce a bawa Fatima ba, hasali ma ko ɗaukar ta bai taɓa yi ba, yana dai kallonta a hannun mutane saboda Yarima ya tsani Fatima dan ta yi kama da babanta sa ‘yar mugu, hakan yake ce mata, kuma abin yana taɓa zuciyar Hafsat ba ma ko kaɗan ba. Hafsat ta kula da sabon yanayin da ta tsinci kanta, yadda idan ta zauna guri sai ya jiƙe, ta razana sosai, ta sanar da Yafendo halin da take ciki, ta ce a sanar da Yarima ya kwashe su zuwa asibitin Murtala. A nan likitan da suka gani ya sanar musu ta sami yoyon fitsari ne. Yafendo ta yi tsaki ta ce, "Kai, amma wannan ya kai haihuwan asara, hai daga wannan haiwan shan." A nan Yarima ya sha kunu. Je ki waje, gani nan zuwa. Ya dubi likitan ya ce, "Ya kake ganin za a yi?" Ya ce, "Abin da ya kamata aiki za a yi mata, kuma mu ba mu da likitoci, illa akwai likita da na sani yana aiki a Sokoto, shi ɗaya ne yake irin wannan aiki, mu ma can muke ɗebi mutanen a yi musu. Ya kake gani?" Ya ce, "To can Sokoto idan za mu samu, sai ka ba mu adres nasa." Da yake a lokacin ba mu da irin likitocin da suke wannan aiki a Kano, sun yi sa'a an ba su adres ɗin, haka dai suka dawo Rano. Ko da inna da babba suka ji abin da ya faru, sun sake tsunduma ɓacin rai, sai ya zama cikin gidan kowa ƙyamarta yake, babu mai cin abincinta ko ya bata, dama ‘yarta babu mai ɗaukar ta. Iyayenta na matuƙar damuwa, sai dai babu yadda za su yi tunda akwai kunya da kara. Su kuma gashi an kasa yi masu. Rashin sa da Hafsi ta yi shine inda Yarima ya tafi ƙaro karatu can ƙasar Ingila. Hakan ya sa ta shiga damuwa, don shi ma tafiyar a bazata ta zo mishi, dole ya tsallake ta ya tafi. Hafsi ba ta haɗa komai da sanda take yi wa Fatima ba, tana son ta, tana ba ta kulawa ta musamman. Idan ta tuna lalurar da take damunta da rashin mai kula da al'amarinta, sai ta sanya Fatima a gaba, ta yi ta kuka, dan ta san idan ta mutu ba ta da madafa. Wannan ya sanya ta cikin tsananin damuwa, kullum rama take. Idan ka san Hafsat a da, to dole ka tausaya mata. Iyayenta sai dai su fakaici idon mutanen gida su ba ta sabulun wanki ko na wanka, abinci ne dai za su zuba mata, duk wasu surututtuka babu, duk sun koɗe sun jeme. ‘Yarta kuwa Fatima ko za ta kwana tana kuka, babu wanda zai ji tausayinta, don ma Allah ya ba ta yarinya mara son rigima ne. Haka suka yi ta rayuwa cikin kunci da takaici da ɗa namiji ya sanya ta. Bayan labari ya kare ɗaya garin Rano na Hafsi ta zama mai yoyon fitsari, sai da ya zama ana sanya ta a waƙa. Hakan ya takura wa zuri'arsu, ba sa zuwa taro saboda abin kunya. Wannan ya sa gaba ɗaya suka zama ba su tausayin Hafsi a zuciyarsu, illa tsanarta da suka saka ta. Cikin wannan lokaci Fatima ta kamu da ƙyanda, Hafsi ta rasa yadda za ta yi da ita, tun tana zazzaɓi da mura ga ciwon ido, amma ta rasa wa za ta tunkara. Ta samu Yafendo har ɗaki, Tun kafin ta kai ga shiga ta toshe hancinta ta ce, "Hai lafiya za ka shigo?" Ta ce, "Yarinyar nan ce take yin wani abu, zo ki gani." To hai ki je zan zo. Ta tafi ido a kafe, ta yi jira ba ta zo ba, kai tsaye ta yi wajen innarta ta ce, "Kiwa girman Allah na kawo ta ki gani, ke ya kamata ki so ni, ki ji tausayin rai. Allah ya sani haihuwar yarinyar nan wata ƙaddara ce da ta same ni, don Allah inna ki zo ki ga halin da yarinyar nan take ciki. Idan ta mutu, Allah zai tuhume mu, mun yi sakaci da rayuwarta. Don Allah da ya halicci cuta ya saukar da magani, ya kuma halatta neman magani." Inna kuka take, har ga Allah tana tausayin Hafsi da ‘yarta, to amma ya za ta yi idan ta yi wani abu jama'a su zage ta, kun ji bosho, yanzu ma ai zagin za ta sha. Ta yi banza da ita, hakan ya sa ta tsunduma ihu cikin tsakiyar gida tana neman agaji, sai a lokacin yafen da ta fito ta ɗaga ‘yar ta ce, "Hai, hai ina ga ta mutu." Wani mugun ihu Hafsat ta kuma yi ta zube, sai a lokacin suka yi kanta suka kwara mata ruwa, suna kuma jin zafinta, don ‘yar shege ta mutu ba hutunta ba ne. Ana ƙoƙarin yi wa Fatima wanka don a kai ta kushewa ta farko, ya gwalgwal da ke yi mata wanka ta ce, "Kai, yafen da kin ga kamar tana lumfashi." Suka duba suka ce, "Ai, ƙwarai kuwa hai bata rasu ba." Suka miƙa wa Hafsat ‘yarta suna faɗin, "To hai ta farfaɗo, hai ki daina kuka ko?" Ta ce, "Yanzu duk cikinku babu wanda zai taimake ni domin ya ji tausayin rai. Ku ji tausayina, kaddara ce ni ma ta faɗa min." Haka kowa ya ringa tsame ‘yar ƙashinsa yana warewa, wani tunani ya zo mata, ta ɗauki ‘yar ta goya bisa bayanta, tunda ta yi abin kunya bata taɓa fita ita ɗaya daga rugarsu ba, balle ta ɓulla cikin gari. Haka nan ta nufi cikin gari tana tafe tana sauri don tausayin ‘yarta, kai tsaye fadar sarki ta yi wa tsinke. Ta yi nasara a lokacin ana tsaka da fadanci, wuf ta shigo, an so fito da ita, amma yanayin ganinta da kukan da take yi yasa aka ƙyale ta. Ke, lafiya kike wannan kuka yarinya? Daga ina? Ta fashe da wani sabon kukan ta ce, "Ran sarki ya daɗe, yarinya ta ce take cikin halin ciwo, ba ni da mai taimako sai Allah, shi yasa na zo neman taimakonka." Sarki ya ce, "A ina ubanta?" Sai a lokacin wani ya ce, "‘Yar wajen Malam Hurɗo Almun ce." Kai, yarinya ba ki halin dattijon arziki ba. A nan sarki ya ce ta kunto yarinyar, duk da cewar Hafsi na cikin datti da zarni na fitsari, hakan bai sa an wulaƙanta ta a cikin wannan masarauta ba. Sarki ya sanya aka tafi da su asibitin cikin birni, an je an rubuto magani, an zo da shi, don a lokacin magunguna ma kyauta ne. Wannan ya sanya sarki kiran Malam Hurɗo, aka yi masa kashedi akan ya kula da su, domin sarki ya tambayi Hafsi ta faɗa masa komai, bata ɓoye mishi ba. Wannan ya sa ya ja kunnensa sosai. Ko da ya dawo ya sanar da mai ɗakinsa abin da ya faru, ya ce shi kan bai hana ‘yan uwansa su daina abin da suke yi wa Hafsi ba, amma shi ya yanke shawarar zai tafi ya bar su. Idanun Inna na zubar da hawaye ta ce, "Malam, hai kana nufin za mu tafi mu batta, hai bayan mun san babu wani mai kula da ita?" Ya ce, "To har ya zan yi, tunda sun kasa yi min kara, sun kuma ki su ƙane ƙaddara she, za ta iya faɗawa kowa fa." A'a, to yanzu dan ina nufin ni zan tafi ni kaɗai, hai ke za ki zauna tare da ita, ƙila ta rage raɗaɗin abin da yake damunta. Ga baƙin cikin haihuwa ba tare da aure ba, ga ciwon yoyon fitsari, shin da wanne za ta ji? Kai, hande in wani. Na she ba malam, idan dai za ka tafi, hai tare za mu tafi, dan haradu hai dai mu ƙara mata baƙin ciki. To ai na she zama mu bai da amfani ba, matuƙar ba za mu iya taimakonta ba. Tun kafin asuba suka haɗa kayansu, Allah ya ba su sa'a babu wanda ya gansu, halin da Hafsat ta shiga lokacin da iyayenta suka guje ta a lokacin da take neman taimako ba ƙarami ba. Shekarar Fati 1 da wata 3 Allah ya dawo da Yarima, a lokacin ta kaɗe ta jeme, idan tana zaune a waje banda zarni da wari baka jin komai, sai ta kwan bata ci ba, idan ta samu ta ci ma ba ƙoshi za ta yi ba. Yarima ranar ya ɗora ya je rugar su. So bala'i ne, ya yi kuka da idonsa, ya ji tausayinta sosai, ya ƙara tsanar Ahmad da ‘yarsa, don ya san Ahmad shine silar shiga Hafsat wannan hali da take ciki. Sannan kuma rabon yarinyar rabo ne mai wahalarwa, don Hafsat ta wahala.
Kwanansa ɗaya suka nufi Sokoto da rakiyar Yafendo, an kwantar da ita tana shan magunguna kafin ranar da za a yi mata aiki ta zo. Cikin nasarar Allah ta samu aka yi aikin, aiki ko ya yi kyau. Bayan ta warke garau suka dawo Rano. Warkewarta, Yarima ya kawo mata zannuwa da kayan tsaraba da ya zo mata da ita. Ya shiga kula da ita don Allah ya sanya masa santa da yawa a zuciyarsa. Yarima ya tsaya mata, nan da nan Hafsat ta koma Hafsat ɗinta. Abin haushi da takaici kuma sai ga masoya sun yo mata ca. Ƙanin mahaifinta da kansa ya yi wa Yarima magana ya ce, to dama shi ma yana son sai ta yaye ‘yar. Hakan aka yi, Hafsat ta shiga riri ta Fatima, duk kuɗin da Yarima zai bata tana kashe shi ne wajen sayan kayan kwalliya na ‘yarta Fatima, tunda babu mai saya mata, tunda suke da Yarima ko alawa bai taɓa bawa ‘yarta ba. Don Allah ku ji jama'a, wannan wani irin so ne, ana son ka an tsani ɗanka? Bari dai na yi shiru. Abin na damun Hafsat, ta yarda Yarima masoyi ne don ya yi mata gatan da kowa ya kasa yi mata, ita takaicinta ɗaya bai ko taɓa ɗaukar ‘yarta ba, shine babban abin haushi. Bayan ta yaye Fatima masoya suka yi mata ca, Yarima ya ce yana so ya maida ita makaranta ta ci gaba da karatu. ‘Yan uwan mahaifinta suka yi tsalle suka dire suka ƙi. Yarima ya sami Fulani mahaifiyarsa ya gaya mata shirinsa na son auren Hafsat, ta yi murmushi ta ce, tuni labari ya zo min, na ƙyale ka ne ka gama tsalle-tsallenka, amma duk garin nan waye bai san abin kunyar da yarinyar nan ta aikata ba, shine za ka aure ta? To ban yarda ba. Ya ce, Hajiya, abin da nake so ki gane, wallahi kaddara ce, kowa ya guje ta, idan kika amince min baki san irin alheri da Allah zai sanya wa abin ba. Ta ce, to sai kuma ka yi, kanka ake ji, amma ai ni tuni na zaɓa maka yarinyar ‘yar wajen aminiyata Hajiya Delu. Ka san yarinyar tana da hankali, ga tarbiya, ina ga idan Allah ya ba da zuri'a za mu samu ‘ya'ya salihai. Ya lankwashe kafa ya sassauta murya ya ce, Hajiya, ina son Hafsi tun san da na ganta, santa bai taɓa ƙyale ni na huta ba, wallahi shi kaɗai ya san yadda nake ji a kanta. Ki taimake ni, ki bar ni na aure ta. Ita ma wancan ɗin, ai abin ba zai gagara ba. Ta ce, to yayi, ka je sai na yi tunani. Ya miƙe, ita kuwa Fulani ta bi shi da kallon tausayi. Ko da mai martaba sarki ya ji abin da Yarima ya ce, ya amince ya aure ta. Yarima yana tsaye a ƙofar gidan su Hamisu abokinsa, sai ga Saddiƙa za ta wuce. Cikin jin nauyi ta tsaya ta gaishe da shi, ganin yanayin gaisuwar ya san duk yadda aka yi mahaifiyarsa ta yi wa mahaifiyarta zancensa, kuma yarinyar ta sani. Ya ce, sai na ga kamar na san ki. Ta yi murmushi ta ce, ni ce fa Saddiƙa. Ya ce, eh, ‘yar gurin Delu ko? Ta ji wani irin yar, saboda babu kara ko alkunya. Ya ce, don Allah ina son ki yi min alfarma ɗaya, zan miki duk abin da kike so a rayuwa idan dai ina da hali. So abin da nake so da ke shine, ki ce ba kya so na, ni kuma idan kin min haka zan kai ki Maka. Ta zare ido ta ce, Makka fa kace? Ya ce, ƙwarai da gaske. Ta ce, to, ai hajiya ta nake ji, idan dan ta ni ce kar ka damu, ni ma dama akwai wadda nake so, amma zan fahimtar da hajiya. Ya ce, ki ce har ita duk zan biya muku tare. To, mun gode. Gudu gudu take da sauri sai da ta je gida ta sanar da hajiyanta, babu wani ja suka saki bakin gari. Mahaifiyar Yarima ita ta ja ta ki amincewa, domin ta ce ita san bata ga amfanin auren ba, sai da mijinta ya nuna ɓacin ransa sannan ta amince akan bata yadda ta zo da shegiyar ‘yarta ba. Tabɗijan, to wa zai riƙe mata ‘yarta? Maganar aure ta kankama, don a lokacin Hafsat ta yi wani fresh da ita, ba za ka ce ita ce mai zarnin nan ba, don duk wata sutura a jikinta ake fara gani, komai Yarima ya sa mata. Don haka suna cikin ƙoshin lafiya, ‘yarta mai kyau ce, kowa ya kalla sai ya ce masha Allah. Ko da yake an ce wasu shegu dama kyau ne da su, abu ya kankama sai da biki ya zo gab sannan Yarima ya sanar da ita ta san inda za ta je da ‘yarta, don ita kaɗai ya aura, ita kaɗai kuma za ta je masa gida. Ta ji jiri har sai da ta rumtse ido, ta dafe kai sannan ta buɗe ta ga daidai. Haba Yarima, wa nake da shi wanda zai riƙe Fati? Ya ce, ki kai wa ubanta mana abarsa. Ta dube shi ido na hawaye ta ce, bai san ta ba, bai san da ita ba, ta ya zan je masa da ita? A, kin ji zancen banza, ai tun da kika buɗa ya shiga, komai ma zai iya faruwa, don ‘yar nan babu abin da ta yi naki.
Komai na ubanta ne. Duk wanda ya san Ahmad ya ga Fatima ya san ‘yarsa ce. Saboda haka ki je ki kai masa ‘yarsa. Ya juya ya tafi abin shi, ya bar ta nan tana tsaye tana tunani. Danginta ka baka rasa wanda zai ɗauki Fatima, wannan ya tunzura ta, ta gano ashe ita ce fagatanta, saboda haka sai ta ce ta fasa auren, za ta zauna ta rayu da ‘yarta. Ai kuwa ina wuta a saka ta, suka ce sai dai ta bar gidan. Abu dai ya ƙi daɗi, hankali Hafsat ya tashi, da kanta ta amince lallai idan tana son Fatima to lallai ta nema mata gata, ta kai ta ga dangin ubanta, ko da za su kashe ta ne, domin idan yau ta faɗi ta mutu waye zai kula da ita? Ta yi kuka, ta yi nadama, ta yi kaico, yanzu shi yana can babu abin da ya dame shi, ita kuwa tana nan cikin tashin hankali. Ranar ta zauna tana ta neman adres ɗin Ahmad har ta haƙura don bata gan shi ba, sannan ta gan shi. Ta yi murna ƙwarai da gaske, ta yanke shawarar tafiya ta kai Fatima ga dangin mahaifinta don sama wa rayuwarta gata. Tana riƙe da hannun Fatima, shi kuma Yarima yana zaune kan motarsa. Ta ce, "Yaushe za ka koma Kano?" Ya ce, "Gobe idan Allah ya kai mu." Ta ce, "Ni ma kuwa zan bi ka, don ina son ka raka ni na kai Fatima ga dangin ubanta." Ya dube ta babu ko nauyi ya ce, "Kin ga Hafsat, ki daina sa ni a harkar yarki idan kina son mu zauna inuwa ɗaya. Sanda kika je kuka yi abinku kun kira ni rakiya? Sai yanzu? To ba za ni ba." Ya figi motarsa ya tafi ya bar ta a nan tsaye, ta bi shi da kallo ta ce, "Aure ta fasa don ba dole ba ne. Anya za ta samu mai ƙaunarta kamar shi?" Idan ya zo ta daina fita tun ba a gane ba har aka gano, iyayenta suka zo su ji meye dalili, kai tsaye ta fito fili ta faɗa musu dalilinta, ai kuwa sai suka goyi bayansa suka ce ai ba jininsa ba ce, ta gode Allah da ya rufa mata asiri. Ya ce ya ji ya gani, amma idan auren 'yan mata huɗu yake so rana ɗaya to za a bashi a garin nan. Aka yi mata tattas, suka ce idan har bata aure shi ba to lallai sai ta nemo ɗan da za su ɗaura mata aure, amma ba su ba, suka yi mata kaca-kaca. Da yamma Yarima ya zo, ta fita ita kaɗai don a lokacin Fatima ta yi bacci. Sun gaisa, ya sanar da ita ya sami aiki amma ƙasar China za su tafi da zarar an ɗaura mata aure. Ta gyaɗa kai ta karyar da wuya ta ce, "Yanzu Yarima kana ganin idan na bi ka na bar yara a nan na yi mata adalci?" Ya ce, "To ai sai ki zaɓa, aurenki ko ‘yarki." Ta dube shi, Yarima kenan. Ya ce, "Ki je ki maida ‘ya, Allah zai ba mu wadda suka fita wankakku ba masu ɗauke da dattin zina ba." Ta ji kamar ya buga mata guduma a ƙahon zuciya, amma ta kasa ce masa komai. Kwanaki 2 a tsakani ta shirya ta hau mota zuwa Kano, ta kai Fatima 'yar tsakar gida can tsakar gidan mahaifinta. Cikin mugun yanayi ta dawo saboda Fatima gudar jininta ce wacce take so take tausayi, ta san durar da ta fahimci wacece ita za ta sha baƙin ciki. Yadda ta ga kamalar Baba na sama ta ji daɗi, sai dai ta tsorata da Hajiyan Gwale, musamman yadda ta ga ƙiyayyar Fatima a cikin ƙwayar idanunta. Ta kwana a Kano ta dawo, amma babu wanda ya tambaye ta ina ta je. Kwananta 2 bata ci ba bata sha ba saboda kuka da jimamin ya rayuwar Fatima za ta kasance. Abin da yake daɗa ɓata mata rai shine yadda babu wanda ya damu da rashin Fatima a gidan, babu wanda ya tambaye ta ina Fatima. Yarima ya kiranta ta fita, ta same shi a zaune, kallo ɗaya mata ya gane ramarta, ya dube ta tsanake ce, "Baki da lafiya ne? Me ka gani?" Ya ce, "Ina Fatima, ko ita ce ba ta da lafiya? Na san ke dai baki da wata damuwa, sai ta yar da riƙonta a gare ki yake tashin hankali." Ta ji haushin maganar shi ainun, amma sai bata tanka akan haka ba. "Na kai ta gidansu." Ya yi saurin kallonta, "Me kika ce?" "Abin da ka ji na faɗa, na kai ta gidan mahaifinta, kuma ya amshe ta." Ya rumtse ido ya ce, "Kai, ke da wa kuka je?" "Ni kaɗai, ban same shi ba sai mahaifinsa ya kira shi a waya ya sa ya zo daga Kaduna, ya kuma amshe ta bai ko Musa ba." To, alhamdulillah, Allah ya raya ta, ya ba ta ilimi mai amfani. Amin. Sai ranar yinin bikinta dangin innarta suka ce, "Wai ina Fatima ne?" Ta ce, "Fatima na gurin mahaifinta, sun ji daɗin kaita." Haka aka gama biki suka nufi ƙasar Sin, ba su dawo ba sai da suka shekara 5, inda ta dawo da 'yan samarin 'ya'yanta. Kano suka sauka a Hotoro, inda aka gama masa ginin gidansa, a can ta yi karatu, inda tuni ta yi karatunta na likita, ta dawo ne tana aiki a asibitin Malam Aminu Kano. Kwananta 2 da dawowa ta iso ƙofar gidan.
Inda ta samu Lu'u-Lu'u a rungume a hannun Sufi yana ta rarrashinta bayan ta sha duka a hannun Hajiyan Gwale ta ce, "Sannu." Ya dube ta bai santa ba ta ce, "Hajiya Asabe na nan?" Ya ce, "A'a, ta tafi unguwa." Ta dube su gaba ɗaya sun ba ta tausayi, mai ya same ta take kuka? Ya dube ta ya ce, "Babu komai, kai waye?" "Ni ƙanin Hajiya Asabe ne, sunana Sufi." "To shikenan, idan ta zo ka ce ta yi baƙuwa, ina gaida ita." Ta dafa kan Lu'u-Lu'u ta share mata hawaye, ta ɗauko alawa mai daɗi ta bata, shi ma Sufi ta miƙa masa. Ta juya ta tafi, ta koma gida cike da tausayin ‘yarta, gashi yarinyar bata san ko ita wace ce ba, ta ji tana son Sufi, sai dai tana jin tsoron bayyana kanta. Dalili, Allah ya ɗasa mata tsoron Hajiyan Gwale, ba ta son mutum mafaɗaci, san baya burge ta, tsoro yake bata. Yanayinta kawai Yarima ya duba ya ce, "Ya aka yi ne mami?" Ta ɗan yi dariya kaɗan ta ce, "Abba, ina son ka yi min wata alfarma." Ya gyara zama ya ce, "To meye ne?" Hafsat ta gyara zamanta, ita ma tana kallon sa, muryar ta nutse ta ce, "Ina son na je na ga Fatima, na san halin da take ciki." Ya yi kicin kicin ya ɓata fuska ya ce, "Ke kina tsammani yarinyar nan za ta so ki ne? Ke da Allah ya raba ki da ƙaya?" Ta yi saurin kallonsa, "Fatima ce ƙaya? To ba ƙaya ba ce, irin waɗannan yaran fa su suke kashe iyayensu. Ta je can ta kashe ubanta, don mu muna son ki mu da yara." Haushi ya kama ta ta ce, "Abdallah, ya kamata a ce ka yi min adalci idan har son da kake min gaskiya ne. Ya ce a ce ka so ni har Fatima." Ya miƙe tsaye ya ce, "Na faɗa miki, ki daina sanya ni a sabgarta." Takan yi kuka idan ta tuna tunda ta samu cikin yarinyar take cikin kunci da ɓacin rai gami da wahala, amma a ce har yanzu bata samu sukuni ba, ita a wahale, ‘yar a galabaice, iyayenta cikin takaici. Idan ta tuna silar barin iyayenta gida, takan koka wa kanta, anya kuwa rayuwa za ta yi mata daɗi a haka? Bata sake wayar Fatima ba saboda mijinta ya koma Sudan, a can Sudan ta haifi ‘yarta mace, ta yi nacin ya sa wa yarinyar Fatima, ya ce, "Allah ya sawwaƙe." Ta ce, Amma dai ka san suna ne mai ma'ana, tunda sunan ‘yar manzon Allah ne, wacce yake matuƙar so, don Fatima tsagin jikinsa ce. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ran Fatima ya ɓaci yana ji a jikinsa. Allahu akbar, ya ce mata, ya kama kunninta ya ce, "Hafsat, ba na son abin da kike min. Kar ki sa mutanen duniya su yi min tofin alatsi ne. Ni na isa in ce ban son sunan Fatima? Ki haƙuri, Nesiya, ki sa mana Nana Fatima, amma ita wannan ina da sunan da na daɗe ina so." Ta ji daɗi ƙwarai da gaske ta ce, "Ka san muhimmancin alkawari?" Ya ce, "Ai ni na faɗa miki." Haka dai ta rayu da ƙaunar ‘yarta, sai dai rashin samun dama ta je ta ga ‘yarta ta bayyana kanta domin mijinta baya so ta sani. Idan ta je gurin Hajiya Asabe to lama budda ita ma wata ran za ta zo ko ta kawo ta a hutu. Ta sani duk ran da Yarima ya ji to za ta iya rasa igiyan aurenta, wannan kan sa ta ji ƙarfin gwiwar sharewa da Fatima, sai dai ta zaga ta ganta wani lokacin cikin walwala, wani lokacin kuma ta ganta cikin kunci. Yawanci ta fi ganinta cikin kuka, wannan yasa ta san yarinyar tana cikin ɓacin rai matuƙa a rayuwarta. Akwai ranar da ta zo ita da 'ya'yanta sun je Zoo Road, ta ji tana son tafiya ta je ta ganta. A ranar ta ga gidan a cike da jama'a, ta ji tsoro a ranta da yake takan saka niƙaf, wani lokacin ta zaro shi a jaka ta sanya ta shiga gidan, a cike yake da cincirindon jama'a. Ta yi ta'aziyya musamman da ta gano Hajiya Asabe ce ta rasu.
Ya iya fidda siga kamar shi ya rubuto, wannan waƙar tashi ce mu taka rawar azanto, tunda idan yana yi baya yin kwakwanto, madar mai rubutu Isa za ya furto.
Masu saurare, gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗibaro shirin ya riga ya ɗaga mana hannu, don haka tilas mu ja birki na ɗiga aya nan. Idan Allah ya kai mu ranar Talata da misalin ƙarfe 11 saura kwata na safe, za mu ci gaba da karanto muku wannan littafin na 'Yar Tsakar Gida kashi na uku, wanda Zahra'u Baba ya kasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Husaini mai kilishi ƙofar Hausa Kefi da Muhammadu Muhsini tun da na garin Hadari su suka aiko da littafin don karanta ku masu saurare. A madadin hukumar gudanarwa na gidan rediyon gwamnatin jihar Nasarawa wato MBS da ke garin Kefi, naku makarancin littafin Isa Abubakar Kare nake muku fatan alkhairi, bi salam.
Isa Kari ya zo.
Ku gyara zaman ku daidai.